Jama'a masu sha'awar kallon damben gargajiya, assalamu alaikum. To albishirinku, akwai gagarumin dambe wanda za a fafata shi yau a gidan damben Ali Zuma 23 ga watan 6 shekara ta 2020 a damben yamma, wanda za a fafata tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda a yau ɗin nan a damben yamma a gidan damben Ali Zuma da ke Dei Abuja, Najeriya. Kuma wannan dambe in yayi kisa ko ma bai kisa ba, za a ƙara maimaita shi ranar Lahadi 28 ga watan 6 shekara ta 2020, duka a gidan damben Ali Zuma da ke Dei Abuja, Najeriya. Yan kallo, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bar ku a gidan damben Ali Zuma da ke Dei Abuja, Najeriya. Za a fafata wannan dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmada da kuma Bahagon Shagon 'Yan Sanda na ɓangaren Arewa. Ko ya san dai Bahagon Mai Takwasara mai zafi ne, kuma Bahagon 'Yan Sanda ma mai zafi ne. Yan kallo, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bar ku. Za a fara fafata wannan dambe yau ɗin nan a gidan damben Ali Zuma yau 23 ga watan 6 a yau Talata a gidan damben Ali Zuma. Kuma za a maimaita wannan dambe a kuma gidan damben Ali Zuma dai kuma a ranar Lahadi da safe. Kada ku bari a baku labari, yan kallo, sai kun zo. Abuja, Diye gidan damben Ali Zuma. Gashi ka samu Bahagon 'Yan Sanda a gari, ya za ta kaya ne?
Eh to, ya ba yadda zan cewa illa in ce masoyana, al'umma, yan uwana na gari mahausuna, su roƙa min Allah, Allah kuma ya bani sa'a da rabo. Sai iyayena, ina son su ma su roƙa min Allah. Kuma ina son duk wani musulmi duniya ya roƙa min Allah ya bani sa'a da rabo, Allah ya sa in dace.
Ka zo da shirin za ka yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda?
Eh to, dambe ni ban san Bahagon 'Yan Sanda na nan ba sai ran nan an ka ce min yana. To ba wai dambe, ai dambe kamawa ta kai. Dambe ko da wa ko da baran wa in ta kama, da yadda Allah, da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni guda na batta. In ka buge ni, ka buge ni, in na buge ka, na buge ka.
Haka ne.
Da yadda Allah, kuma na san ni da yadda Allah ina da nasara in Allah so ya yarda.
Haka ne. Kuna dambe da Bahagon 'Yan Sanda ba yau ba, kisa nawa ne tsakaninku?
Eh, gaskiya mai gida, ba zan taɓa mantawa ba, kisa 3-3 a tsakanin mu da shi.
Eh?
Kisa 3-3 a tsakanin mu da shi.
Ok. Kai masa uku, yi ma uku.
Shi ya fara yin uku. Na zo nema, Allah ya aza ni kan shi. Na yi mai uku.
Gashi da alamar kila za ku yi dambe yau ko gobe, ba wani faduwan gaba tare da kai?
Eh, ni mai gida, faɗuwan gaba guda Allah ba mai rabo sa'a, Allah ya samu dace. Kuma ina roƙon masoya na, al'umma na gari, yan uwa, abokan arziki, kowa da kowa ya roƙa min a sana'a ta dambe, ya roƙi Allah ya bani sa'a da rabo. Allah ya sa in dace.
Akwai 'yan dambe a gidan nan da yawa, wa kake shakka?
Eh to mai gida, gaskiya a dambe dai ni a harkar dambe all Nigeria ni ba na da haushin kowa. A harkar dambe ni sai dai mutum ya ji haushi na. Dan alƙawali na ne yau baba auta, autan mai turaren na ce da yadda Allah, da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko buge dogo ni ma sai na buge ka ne. Kuma Allah ya cika min buri. Mutum ɗaya ne yanzu wanda na so Allah ya haɗa ni da shi.
Wane ne?
Shi ma Allah ba ya sa'a, Allah ya sa in dace. Shi ko Josina. Shi ya buge ni, ya buge ni gida.
Haka ne.
Ba na ɓoye.
Ba shi baka taɓa buge shi ba?
Shi ba taɓa buge ba, amma ya taɓa buge ni. Kisa uku ya min tsakanin da Allah.
Misali akwai a wannan gida na Ali Zuma, ganin yau ka zo yau, misali akwai irin su Bahagon Ɗan Kana, akwai kisa tsakaninku da shi?
Eh, Bahagon Ɗan Kana gaskiya akwai kisa tsakanin mu da shi.
Eh?
Ba ƙarya ba ne, akwai kisa tsakanin mu da shi.
Waye buge wani tsakanin ka da shi?
Na mai kisa sun kai uku.
Bai taɓa buge ka ba?
Ina ganin shi ma to ban cewa bai taɓa buge ni ba. Ai ɗan dambe bai cewa bai buge ɗan dambe ba. Ko ba haka ba?
Kisa nawa take tsakaninku da shi?
To ni gaskiya tsakanin da Allah uku ne nan gidan.
Shi kuma ya maka nawa?
To gaskiya ban iya cewa ga ɗaya ne tsakanin da Allah. Nan ni ko ka buge ni ba taɓa damuwa ne ba.
Haka ne.
Dan na san in ka buge ni gobe da yardar Allah, ni ma Allah na aza ni kanka.
Akwai irin su Bakon Cisco, su Mola Mola fa?
Eh to, wa'annan duk ba mu dambe da su, amma kuma mutum ya kan min dambe, ka ga dambe ta haɗo mu da shi. Dan tun da muke ba mu taɓa dambe da Mola Mola ba, da Bahagon Cisco ba, tsakani da Allah.
Dambe ne kuke a rana?
A rana, mai gida, gaskiya a rana in ban gaji ba.
To, ba ƙarya ba, dambe huɗu, biyar, kai har 10 ina iya yi, har 15 ina iya yi.
Yanzu wannan gida na Ali Zuma ka zo da niyan zama ne kuma ka zo ka wuce ne?
A'a, na zo da niyyar zama, amma in yi min abin da zan zauna. Idan kuma yi min abin da ba zan zauna ba, wucewa zama zan yi, dan ba nan ɗaya na aka ba.
Misali, me kake so Ali Zuma ya maka?
Abin da naka so kawai halacci.
Kamar wani iri?
In na ce ga abin da naka so ya yi, shi ma in ya ce ga abin da ka so in yi mai, shi kawai naka so.
Kana da masoya, me fatan ka?
Fata da masoya, mu rabu lafiya. Ubangiji Allah ya sa kowa ya je gida lafiya ya huta. Allah ya samu gama da iyayen mu lafiya.
Mun gode.
Gidan Ali Zuma ɗan yabo ba.
Abokan arziki.
Wannan shine yaro Anas. Yawa, kuma akwai Babu Habu uban dawa. Ga Bahagon Mai Takwasara, Allah ya kawo shi.
Kuma muna daga cikin masoyansa.
Muna daga cikin masoya ne. Yawa.
Allah ba mu
Shansu. Ga Babu Habu kuma shine ciyaman namu na matasa.
To Bagon 'Yan Sanda, ga kana nan diye gidan damben Ali Zuma. Ga Bahagon Mai Takwasara ya same ka a gidan damben Ali Zuma. Ya kaji?
Lafiya launi, ya zan ji banda jin daɗi na samu abokin dambe.
Akwai dambe tsakaninku?
Akwai dambe sosai mana.
Tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara, da alamar kila za ku yi dambe yau ko gobe.
Kwarai kuwa.
Ya kake ji?
Lafiya launi.
Ba wani fargaba?
Ba wani fargaba, ai mun saba.
Damban ka tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara, kai baka da hakurin dambe, shi ma ba shi da haƙuri.
Kwarai.
Kuma dambe ne wanda duniya take so ta kalla.
Kwarai.
Me kiranka ga masoyanka?
To, ina buƙatar masoyana sai mu da addu'a, sannan kuma wannan wasa in dai mutum bai nisa bai zo ya kalla, ya zo ya kalli wannan wasa.
Wani rana?
Ko a yau ana iya yin ta.
Haka ne. Misali, tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara nawa da nawa kuke kisa?
Muna neme uku yaman biyu ne.
Ok, 3-2.
Eh.
Ok. To misali, a wannan dambar za a fafata kila yau ko gobe, akwai 'yan kallo na wurare daban-daban wanda suke son su zo su kalli wannan dambe. Banda Bahagon Mai Takwasara, akwai abokan damben ka nan gidan?
A to, ni dai yau da yan dambe suka zo, ni dai ban sani ba, sai an shiga na gani, amma banda shi dai ban san wani akwai. Eh to, akwai Topic, amma shi bai tsaya muna wasa da shi.
Gudu yake?
Ya cika gudu ne.
Haka ne. Misali yanzu a damben nan za ku fafata yau, akwai 'yan kallo kamar yadda na faɗa maka da farko za su zo kallo da kuma masoyanka. Akwai wani alfahari ko kuma kira da za ka yi?
Ina gayyatar masoyana, duk wanda masu kai har wanda ba masoyina ba, inda yana kallon dambe to ya zo ya sha mamaki.
Ba wani fargaba?
Ba wani fargaba.
'Yan Sanda a gidanka da kuma Bahagon Mai Takwasara, akwai yiwuwar su yi dambe. Me wani sako kake kira kake yi wa 'yan kallo?
Ali ɗan jarida, ai ka san komai na Allah ne. Bahago Mai Takwasara yaro na ne, Bahagon 'Yan Sanda yaro na ne. Abinda ne zan ce, Ubangiji Allah sa a tashi lafiya. Dambe ne tsakanin Bahago Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda, ba a yin shi a kwashe lahiya sai wani ya faɗi. Duk wanda abinda ɗaya na kira gare su, duk wanda ya faɗi ya ɗauki kaddara. Kar a buge ka ka ce ai wani yasa an ka buge ni ko kuwa ne ya yi min an ka buge ni, ya zama jahilci gare ka. Ba mai kawo ma wani al'amari sai Allah, ba mai baka sa'a sai Allah, babu kuma mai iya yi ma wani abu in ba Allah ba. Kuma in kaga ka samu abu, daga inda lillahi ne, daga Allah ne. In ka rasa, daga Allah ne. Shi ke bai, shi ke ansa, shi ke bada.
Damben Bahagon Mai Takwasara kusan zamu iya cewa da Bahagon 'Yan Sanda dambe ne wanda duniya take so ta kalla. Gashi kuma za a buga shi a gidanka. Me zaka ce?
Ni dai abin da naka buƙata, Ubangiji Allah sa a tashi lafiya. Shi ɗaya naka buƙata.
Allah ba mai rabo.
Allah kuma ya ba mai rabo sa'a. Ni abin da nake cewa.
Wani rana ka sa za a yi wannan dambe?
A ka damben Bahago Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda bai da rana.
Bahagon 'Yan Sanda.
Ko yau za a iya yin sa kenan?
Ko yau ɗin ga ana yi ne, yau ɗin ga ana yi ne, don ka san kowane su bai da hankuri. Kowa ba mai hankuri ne ba. Kowa bai hankurin a jashi ya ƙyale ka ko koyo ana yi